Dan adam bai taɓa samun wani alkhairi a duniya ba irin Alƙur'ani, jama'a. Ba taɓa samun alkhairi ba irin Alƙur'ani. Mu'jizar tana kuma tana bayyana ga ta nan, wanda lokaci ba zai bayar ba, tunda hala ba mu ce ragon minti 30 muke da shi ba, amma za mu yi ƙoƙari. Awa 1 rage ko? To alhamdulillah. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? A Alƙur'ani ba taɓa samun wani alkhairi da Allah ya taɓa saukar a bayan ƙasa ba. Ina fatan fahimta. To wajibi ne ƴan uwa musulmi ne mu karanta Alƙur'ani, mu haddace Alƙur'ani, sannan kuma mu sanya za mu yi aiki da shi. Kaga aiki na ɗan biɗa a ce a karanta Ƙur'ani amma a ringa cin arziki da shi. Shine ka iya Ƙur'ani ka koma ka zama boka, ka zama malam mai duba, ka zama ɗan tsubbu. To wannan maslak ne na 'yan biɗa, ba na ahlus sunna ba. Salaf da ko sihiri da tsafi ba, ai shine boka ɗin ko da ɗan tsubbu. Salaf, kamar da Abdurrahman Sulami ke cewa haddathana, wato wanda suka karantar Qur'ani cikin sahabbai irin su Usman bin Affan, sun kasance suka koya mana aya 5. Wannan challenge gare mu, in suka koya mana aya 5, ba ma ƙarawa ayoyi na 10n gaba sai mun san fassarar waɗannan ayoyi guda 5. Ba fassara, sai mun sanya aiki da su, kuma sai mun koyi aiki da su sannan ake ƙara gaba. Jama'a, kun ji da salaf suke karatun Qur'ani? Eh, Abdurrahman Sulami ba, ina fatan fahimta, yace sai mun koya, a fassara mana, bacin fassara a koya mana aiki da su da fahimta. Haka salaf suke wannan abu. Kaga lazim da su kanta da Qur'ani ya zama suna da cikakken ilimi da sanayya game da fassarar Qur'ani kenan. Amma matsalar da'ufa kullu shay'in, tun daga malaman islamiyyar da malaman tsangayoyi, wani hadda Qur'anin kawai iya. In ya fara hadda malam sai maka izo 5 ba bata, izo 10 ba tuntube, amma bai na ɗauke da Qur'ani bai san ma'anarsa ba. Na'am, ba za mu aibata shi, yayi gwaninta wajen sau haddace Qur'ani, Allah saka alkhairi, kuma gwaninta yayi sosai, to amma ya takaita sosai, ya na ƙasa. To salaf in suka tashi haka suke yi. Da haka in za mu yi karatu irin na salaf, to jama'a, dole mu gyara. Ni dai din nake kantar Qur'ani, ko mun jahilcinka, ko da baka yi Arabiya ba, mafi karanci abin da nake in na koya maka Qur'ani shine sai in koya maka fassara, in fassara tarjama, in baka ma'ana. Kuma wannan abin za ga tasirin shi da gobe. Ku jarraba wannan abin ku gani. Amma fa ustazu, idan ka san baka iya fassara Qur'ani, ka fassara fa, kaga jona baka ce za ka yi. Kun gane? Sai ka ɗauke shi mene? Ƙalubale. Sai ka je ka koya. Galiban da sai ka zo ka sa maka, to a koya maka tarjama. Ina fatan fahimta. Ana koya maka, sai ka ringa an karantar da mutane wan nazi'ati gharqa wan nashidati nashda. Wasu to yara kun san wannan aya, ban san haddace sun iya. To abin da ke faɗa shine wan nazi'ati gharqa. Just 10 to 15 minutes ka gama masu sharhi da bayani, aƙalla sun san wannan saƙonnin. Kuma ka dogara ga Allah, sai Allah ya sa albarka, ga abin yana tasiri a cikin yara. To jama'a, kun ji manhajin salaf wajen Qur'ani. Daga cikin arruju ila alqur'anil karim shine fa baicin karanta shi, na farko a dawa karanta, sannan kuma a fahimta, a haddace, a aiki da shi, aiki da shi a gaban mu, a mu'amalar mu ta yau da gobe. Ba Qur'ani daban ba, kai daban. Menene ake cewa? Musa a baki, Fir'auna a zucin, ji Bahaushe. Ina fatan fahimta. Kullun za a ganka da littafi, amma duk shigantaka da ke a cikin angwani da kai ake yi, tsiyataku da ake duk da kai ake yi. Ina fatan fahimci wani abu. To wannan kana kashe Qur'ani ne. To a manhajin salaf su ake a rayar da bata Qur'ani. In an ganka da Qur'ani, to a ce eh, wannan an san ɗalibi ne mahadacin Qur'ani ne, ko kuma yana zuwa makarantar Islamiyya, yana da ruwa cikin Alƙur'ani.